بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق، فذبحوها وما كادوا يفعلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, ummahatul musulmi da mun ka haɗu wannan bagire mai albarka, ina mana gaisuwar musulunci, gaisuwar 'yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gabatar da wannan gaisuwa, muke ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana ganin mu a wannan majalisi, a cikin wannan masallaci, masallaci na biyu a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta garin Illela Amarawa, Sokoto, Najeriya. Yau a cikin wannan lokacin da muke, 11 ne muke ga watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444.
wanda ya daidai da 2 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2023. In Allah ya so ya yarda, za mu ainihin ci gaba da wannan karatu namu kamar yadda mun ka saba daidai irin wannan lokacin. A wajen gabatar da wannan darasi da wajen mai karatu da ni da nake ainihin fassara abin da ya sauƙaƙu, ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana jagoranci, ya kare mu da samun da lalaɓe harshe na faɗin abin da bai daidai da koyarwar manzo ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya taimake mu da ilhamar kalimomi masu kyawo, kyakkyawa, waɗanda za su zamo taimakawa ga tahiyar da addininmu, wanda za mu riƙa mu gane abin da muke a cikinsa domin tahiyar da addinin Musulunci da kuma watsa mu waɗanda ba su sani ba domin su sani. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya mana jagora. Jiya mun tarƙaƙo da ƙissanmu ta mutane guda, ko kuma in ce jinsin mutane guda biyu da sun ka kashe ainihin wani, ko kuma da wani ya kashe ainihin baban shi ko kuma ɗan uwan babanai, kuma sai ya ɗauke shi ya kai shi gidan wani. Sannan sai an kai ta iddi'ai cewa shi wannan wanda an ka kai garka ta, sai ana ta cewa shi ya kashe shi. An kai ta karanta cewa wani ya kashe shi, wani ya kashe. Sai kasance abin ya kai su ga hito in hito. Waɗannan sun ɗauki takobi, waɗannan ma sun ɗauki takobi, za a yi yaƙi. Waɗannan suna cewa ku kun ka kashe shi, waɗannan suna cewa ku kun ka kashe shi. To sai wani mai hankali ya ba da labari, ya ba da shawara, yake cewa shin yanzu muna zuwa mu kashi junanmu, mu yi yaƙi a tsakaninmu, ga manzon Allah a tsakiyarmu tare da mu, ba za mu tambaye shi ba ya yi muna ainihin, ya roƙa mana Ubangiji ya fayyace muna, ya bayyane muna wane ne ya yi wannan kashin, wane ne wannan kisa ɗin? Sun ka yadda, Allah ya sa an ka yadda da shawara ta yi, kuma an ka tafi a wajen gudanar da wannan bincike ɗin. An kai ƙarshe sun zo a wajen Annabi Isa, Annabi Musa. Annabi Musa ya yi musu bayani, ya ce Allah yana umurta ku da ku yi kaza, ku yanka shanuwa. An ka ce da sun yanka shanuwa ɗaya kawai, to da shi kenan ya isa musu, kowace iri ce, kowace iri ce. Inda sun ɗauko ta sun sayo ta ɗaya kawai sun yanka, shi kenan ta wadatar. Amma sai sun ka ci gaba tambayoyi, kuma tambayoyin da suke yi ɗin nan na ta'annuti ne, ba wai na da gaske ne, wai gaskiya ce suke lalabe su aiwatar ba, a'a, ta'annuti ne. To wace irin shanuwa ce? An ka ce musu ga irin ita wannan shanuwa, ita dai tunda sun ka roƙi wannan, Allah ya ce ita irin wannan shanu wadda za su yanka ba ‘yar ƙarama ce ba, kuma ba tsohuwa ce ta yi nisa ƙware ba, su dai tsakiya. Sun ka komo sun ka ce kuma mu Annabi Musa ya dai roƙa musu, to wace mi akalarta, launinta, yinin ya mai kalar jikinta? Sai an ka ce masu su dai su tahi, su je su yanka shanuwa, Allah yana cewa ita wannan shanuwa ɗin wadda za su yanka, ita dai ga ita ba baƙa ce ba, ita ba fara ce ba, ita ba ainihin toka-toka ce ba. An ka ce ku je ku aikatar da abin da an ka ce ku aiwatar, faf'alu ma tu'maru, ku dai ku je ku aiwatar da abin da an ka ba ku umarni a kan shi. Sun ka gane dai cewa i lalle da gaske ne, sai sun ka ce to yanzu Annabi Musa, roƙa mana ubangijin ka ya faɗa mana dai irin launinta, shine mun ka gama. Roƙa mana ubangijin ka yanzu zai roƙa ya faɗa mana dai kalar ta dai, don yanzu misalin mun ga dai duk ya rikitar da mu. To sai kuma sun ka roƙa a Allah, Annabi Musa ce masa to Allah yana cewa ita wannan shanuwa ɗin shanuwa ce wadda ba a aikin noma da ita, ba a shayar da shuka da ita. So don haka ita wannan lahiyayya ce, ba ta da wani aibi. Sannan da sun ka ce yanzu kan ka zo da gaskiya, ka zo da ainihin da abin da daidai, ji'ta bil haqqi, yanzu kan ka zo mana da gaskiya. Wannan shine abin da ya faru. Mun ka kawo ƙarshen kissa da ɗan kinginta wanda za mu ɗora yanzu mu iyar da shi. Wanda aya mu ta gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala suke cewa wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku tuna, ku tuna ku bani Isra'ila, ku tuna da ta'annutin da kuka yi, ku tuna da tambayoyin da kun kai na ta'annuti, kun kai tawa Annabi Musa tambayoyi na ta'annuti, amma tambayoyin da kuke ba kuna yin su ne don neman gaskiya ba, ba kuna yin tambayoyin ba don ku je ku aiwata ku gane haƙiƙa ne abin, amma sai Allah ya bi ku da ainihin anniyar ku da kun ka tsananta, sai Allah ya tsananta muku. Kun ka ci gaba da tambayoyi, wace kala ce, wace kaza ce, duk tambayar da kun ka yi sai kuma a sake jaddada ainihin wani nau'i wanda ba ku san da shi ba, a ce mai kala kaza, mai nau'i irin kaza, haka har zuwa ƙarshe. Hannu faɗi cewa a wasu bayanai na wasu malamai sun ce da ba su ainihin ce insha Allahu ba, da ba su ce insha Allahu ba, to lalle da har rayuwarsu ta ƙare in suna tambaya kalar shanuwar ba za a bari ayyana musu ita ba. Su ci gaba da tambaya, su yi ni suna kwana, su kwana suna tambaya, sai an ƙara bijiro musu da wani nau'i wanda kuma ba su sani ba. Amma sai sun Allah ya yanke musu wahala, sai sun guce mu dai wa inna insha Allahu bikum, inna insha Allahu lamuhtadun, cewa lalle mu dai in Allah ya so dai za mu dai gane wadda ake nuhi. To wannan shikenan, sai sun ka samu sauƙi. To sai an kai musu wancan ainihin bayanin, sun ka sami wancan shanuwa ko jiya da muka kai ƙarshe, sun sami wannan shanuwar ga mutum ɗaya. Shi kuma sai ya yi musu rantsuwa da cewa wannan shanuwar ba zai sai da ita ba ƙaranci ƙasa da abin da a cika fatar wannan shanuwar tashi da zinari. Jingatta sayenta shine a cika wannan fatar da zinari, shine a ƙa'ida. A yanka sai fata, sai a tattaro a kwaso zinari a zuba a cika, in ya cika fata shikenan yayi. Daɗa kowane nau'i kun ka ɗauka, shimfiɗawa an ka yi a yi ta kwaso zinari a cika, a ɗunkewa an ka yi kamar yadda aka yi ma buhu Fatar an kai ta zuba zinare a cika, shi dai cika ta, to shi ne a cika shi ainihin biyan ita wannan shanuwa ɗin. Kuma ita ɗaya ga wannan mutum guda, wannan bawan Allah ɗin. Can a wasu ƙissoshi suna cewa ma ta wani maraye ne. Ƙissa in tattahi can mai nisa irin yadda, amma da bakin abin da ya bayyana gare mu wanda an ka ingantar suwa, to shine an ka mun ka ɗan zo da shi jiya. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin ce, ko da an kai muku haka ɗin nan, an ka ci ga irin wannan shanuwa ɗin da kun ka tsananta, an ka tsananta muku, to amma da an kai musu haka, ba su yi kusa su aiwatar da wannan aikin ba fa, sai da ainihin sun kai ta ƙoƙari dai dole, tun da an riga yanzu suna son su tabbatar da bayanin waye kashe wannan, to sannan dole sun ka je haka sun ka hankuri sun ka kaɓi shanu akan hakan ɗin, kuma sun ka zo sun ka yanka. Sai an ka tahi da ainihin wani ɓarayi na ainihin ita shanuwar da an ka yanka, sai an ka bugi mamacin wanda an ka kashe, ba a san waye kashe shi ba. Sai ya tashi. Da ya tashi, sun ka ce mishi, "Wa kashe ka?" Sai ya ce, "Wane ɗan wane shi ne ya kashe ni." Shi kenan ya koma sunkuya ya mutu, shi kenan an gama aiki. To shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha." Ku tuna, bani Isra'ila, ku tuna a lokacin da kun ka kashe rai, fadara'tum fiha, kun ka yi saɓani, kun ka yi ta saɓani a ciki, kun ka yi husuma a cikin game da wannan kashin rai ɗin. Dama mun riga mun san cewa shi wanda an ce an ka kashe, bayani ya gabata, mutum ne wanda Allah ya ba dukiya mai yawa. Bayan dukiya kuma Allah bai albarkace shi da samun ɗiya ba, bai da ɗa, bai da ainihin ɗa namiji ko mace. Saboda haka shi a sanadiyar ɗan ɗan uwa ne ya ga shi zai gadon dukiya, to kuma ya ga cewa ya daɗe ya ba shi wuri, sai ya je kashe shi don ɗaya ya samu dukiyar, ya ainihin mamaye dukiyar. To wannan shi a sanadiyar fa wannan abin da ya faru wanda sun kai, kuma sannan sai ya kasance abin ya komo gare shi. Sai an ka ce an ka suɗe, ba zai gade shi ba da ko ƙadaga, komi ba za a ba shi ba. Saboda duk wanda ya yi kisa, wanda ya kashe don ya yi gado shi, ko kuma yanzu ba za a shi ba shi gado ba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a lokacin da kun kai wannan saɓanin, kun kai ta husuma game da yanayin waye kashe waye kashe ɗin nan, lokacin da kun kashe wannan rayuwa ɗin nan, qala ba'dhum, sashen wasu daga cikinsu sun kace, "Antum qataltumuhu, ku ne kun ka kashe shi." Wa qala ukhra, wani ne yanki kaso na daban shi kuma sai sun kace, "Bal antum qataltumuhu, a'a, ku dai ku ne kun ka kashe shi ku." Sai wannan shi a sanadiyya ta shajara ɗin. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah mai fitar da abin da kun kasance kuna ɓoyewa ne. Ma tughayyibuna, abin da kuke ɓoyewa, kuke turbuɗewa, kuke ruhewa, ku kun san duk wanda ya yi. To amma shi Allah mai bayyanar da abin da kuke ɓoyewa ne. Wannan shanuwar sai Allah ya ce, "Faqulna idribuhu bi ba'dihha," sai mun ce to wannan shanuwar ku buge shi da ainihin wani yanki nata, bi ba'dihha, da wani gaba nata. Hadha al-ba'd bi ba'dihha da an ka ce, ai ayyu shay'in kana, kowane irin abu ne an ka ɗoka an ka bugi wannan mamacin, to zai wadatat. Kowane abu an ka ɗoka daga cikin gaɓoɓin ita wannan shanuwar da an ka yanka, an ka ɗauke shi an ka yi ainihin bugi wannan mamacin da shi, to ya wadatat.
Fal mu'jizatu hasilatun bihi, mu'jiza ɗin wadda ake son ta bayyana, to za ta tabbatu da wannan ɓarayin gaɓar da an ka bugi shanuwa ɗin da shi. Matuƙar an kai haka ɗin, to lalle to za a samu ainihin biyan buƙata. Wa kharqul ada, hakan shi ma abin da yake ya saba ma al'ada, shi ma ka'inun, zai tabbatu. Don abin da ya saba ma al'ada ne, mutum ya mutu, a ce an zo an ɗauki wata gaba ta shanuwa, an ɗauka an bugi wannan mamacin, sai a ce ya tashi. Ya saba ma al'ada, ba a saba da haka nan ba. Shi aka ce ma kharqul ada, abin da yake ya saba ma al'ada. To amma ku je ku yi, tunda umarni ne na Allah, in kun kai haka to zai zamo tabbace, kuma hakan din sun kai, kuma haka din ya tabbatu kamar yadda mun ka ji. Kazalika, kamar haka ɗin nan, kamar yadda kun ka ɗin nan, yuhyi Allahu al-mauta, irin yadda kun ka ga an yi, an ka bugi mamaci ya tashi ya ba da labarin abin da an ka yi mai da wanda ya yi mai. To kamar haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake rayawar waɗanda sun ka mutu. Wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa waɗanda suke ganin cewa in an mutu ba za a tashi ba, wa ya taɓa gani a ce an mutu, mutum ya mutu kuma a tayar da shi? Kun san waɗanda sun ka gabata, wasu daga cikin waɗanda ba su musulunta ba, ba su gane addini ba, ba su yadda da annabawansu ba, suna cewa wai ya yake yiwuwa a ce mutum ya mutu, ya mutu tun ya rududduge, ya rududduge, ya rududduge, a sannan a ce kuma a zo a tayar da shi, a ce kuma za a yi lokacin da ya zo za a tayar da shi. Eh, shi ne an ka ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar yadda kun ga an yi bugi wannan mamacin ya tashi, irin haka ne Allah yake rayar da waɗanda sun ka mutu. Don haka duk yadda mutum ya yi zama, duk irin yadda ya kasance, mu'jiza ma'ana buwaya da saba ma abin da an ka sani ga Allah shi ba komi ne ba. In Allah ya tashi zartar da al'amarinsa sai ya yi kawai. Kuma ai muna da labari irin haka ɗin, muna jin ƙissoshin da ake ta bamu, malamai suna ta bamu labari irin abin da ya faru ga sauran nau'uka, ko a cikin wannan sura ɗin wanda za mu je gare shi. To Allah ya ce fadarabuhu fahayya, sai sun ka buge shi sai kuma ya rayu, sai suka buge shi sai kuma ya rayu, bayan sun buge shi sai kuma ya rayu, ya tashi ya ba da wancan labari wanda ake magana. Wa nabbaha ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗakar, wato ya ba da labari ko kuma ya faɗakar ala qudratihi, akan ikonsa da buwaya ta. Allah ya ba da labarin buwayar da yake da ita, wa ihya'ihil mauta, da kuma irin rayuwar shi da yake yi ma wanda sun ka mutu, bima shahaduhu, da abin da kun ka kalla, da abin da kun ka gani yanzu gaban ku an ka riga an ka yi. Kowa yanzu gashi nan an yi tsaye-tsaye, yanzu an gama, an yanke shanuwa, an gama, kowa ga mamaci nan kwanci bai tashi ba. Kowa yana so sai kowa sun ɗaya kai ga miza a yi nan ɗayan biyu, wasu dai son suka su tabbatar na kasancewar wa ya kashe shi, wasu kuma son suka ƙarya, in Annabi Musa ƙarya ce ya yi musu, su gani, don haka bari su gani me zai faru. To amma tabaraka wa ta'ala sai ya nuna musu iko wanda yake da shi da ƙudurar da yake da ita, abin da suke ga suna halarce min amril qatili, na game da al'amarin wanda yake ya mutu, gashi nan kwanci shimfiɗe yanzu.
Ja'ala tabaraka wa ta'ala zalika sani'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan aiki na a bugi matacce da wata gaba ta shanuwa ya tashi, hujjatan lahum, sai ya zamo, idan ya zama hujja gare su. Alal ma'adi ko kuma alal mi'adi, akan komawa cewa lalle su ma in sun ka mutu da kuma wasu waɗanda sun ka mutu kenan, lalle to za su tashi, za su ainihin koma ga ubangijinsu. Wa fasilan, kuma ya zamo abin da zai rarrabe, zai musu ɗai bayan ɗai, ma kana bainahum, abin da yake tsakaninsu wanda suke ta shadara. Yanzu shikenan kowa an wanke shi, shikenan wanda ya san da ba bai ba, shi sai ya ce alhamdulillah, mun samu mun kuɓuta. Da ko kowa yana tunanin cewa ana zargi ne shi ne, kuma shi ya san ba shi ne ba, amma a aza shi ya wanke kai ne, bai san yadda za a iya wanke kanshi ba. Amma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke musu hukunci kuma ya wanke kowa, sai ya tabbatar da laihi ga mai laihi ne, ya ce wane ɗan wane shi ne ya kashe ni. Wannan sai ya zama wasu al'amura waɗanda suke masu ainihin ƙara sanya imani ga masu imani su zamo masu imani, sai kuma ya zamo ƙarin wato taurin kai, ya zama ƙarin taurin kai ga masu taurin kai, su ma su yi taurin kai. Ita wannan sura, ma'ana Suratul Baqara, tana da irin waɗannan ƙissoshi guda biyar a cikinta masu irin yanayi na a rayawar matacce ya tashi tun a duniya ba tare da ainihin an yi kiyama ne ba, a tayar da mutum. To akwai ƙissoshi guda biyar a cikinta. Akwai ƙissa ta farko, ƙissa wadda take nuna a lokacin da can cikin Baƙara ɗin sun ka ce ba za su yi imani da manzon Allah ba sai sun ga Allah ƙarara, sai sun ga Allah ya hito gashi nan bayyane ƙarara, sai Allah ya kashe su. Da sun ka huɗu wannan sai Allah ya kashe su. Shine Allah ce thumma ba'athakum, thumma ba'athnakum min ba'di zalika la'allakum tashkurun, la'allakum tattaqun. Allah ya kashe su da sun ka huɗu wancan magana, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, cikin Bakara muna tuna shi aiko cewa da sun kai faɗi wannan magana sai Allah ya kashe su gaba ɗaya, sannan kuma an ka koma an ka tayar da su. Wannan cikin Bakara akwai shi. Sannan kuma da ita waga kissa wadda ta faru ta kashe wannan shanuwa, wannan mutum, da cewa a yanka shanuwa kuma a fitar da sakamakon wane ne ya kashe wannan bawan Allah ɗin wanda an ka kashe, wanda ba a san waye kashe shi ba. Sannan kuma da waɗancan da sun ka hito a su wajen al'umma masu yawa, ƙissatul ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al-mauti, wanda sun ka hito suna dubban jama'a, dubban jama'a sun ka hito a cikin gidaddajinsu suna gudu don jin tsoron mutuwa. Faƙala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce duk ku mutu, to duk ku mutu. Ba suna tsoron mutuwa ba, sai Allah ya ce musu to duk ku mutu. Thumma ahyahum, sannan kuma Allah ya koma ya raya su kuma, don su gane cewa mutuwa ba a guje mata, mutuwa ba a guje mata. Bakin abin da an ka ɗiba ma mutum zai mutu, to sai ya mutu. Bakin inda zai kai, shekarun da za shi, ko ana ha maza ha mata, sai ya kai. Ko cikin mi yake, ko cikin bindigogi, ainihin yake cikinsu, to sai ran shi ya kai wannan lokacin da an ka ɗiban mai, babu ran da zai iya kai ƙarshe lokacin shi bai yi ba. Sannan kuma babu ran da za a ƙara ma gaba, ga lokacin shi ya kai aje, amma kuma ya ƙara gurgusawa gaba, babu ran da zai iya kaiwa wannan. Don haka sun hito, sai Allah ya ce su an ga ce ga su wahum ulufun, su dubban jama'a ne, dubban jama'a da sun ka hito suna gudu hazar mauti, don jin tsoron mutuwa. Sai Allah ya ce mutu, to ku mutu. Thumma ahyahum, sannan ya raya su. Kun ji uku. Da kuma kissar ainihin waɗanda sun ka wuce ga alƙarya, sun ka ga sun ce ka duk ta rizge, duk ta rizge. A ce kamar yanzu an yi wani lokaci, yanzu wani lokaci wasu su biyo garin nan, sai su ce kai garin wai shi lalatawa ga duk ta rizge. Masalan suna ta mamaki, wahiya khawiya, duk ita alƙarya duk ta rizge, ta zama kwangwaye, wancan gidan ya rabi ya tuzgo, wancan ya tun tuzge. Suna ce yanzu anya waɗanda a cikin waɗannan gidaje yanzu za a tayar da su? Shi ne a ainihin sai Allah tayar da su. An ba da ƙisa wannan a cikin wagga sura ɗin, da kuma ƙisa ainihin Annabi Ibrahim a tsakanin shi tare da tsuntsaye guda huɗu ɗin nan, waɗanda yake yana son a gwada mai wada ainihin Allah yake rayawar matattu. Sadda Allah ya ce mishi ya riƙi tsuntsu guda huɗu, ya niƙe su, ya game su, ya garwaye su, ya garwaye su, sannan kowane ya ɗiba ya kai saman duci, ya rarraba su saman duci, sannan ya riƙe kanunsu. Ita sun mada'uhunna, sannan ka kira su, ya atinaka sa'aya, to za su zo maka, ainihin ka kira su, bancin namansu an surɓe shi, an cakuɗe shi, sannan kuma an ɗiba an kai wancan tsuli, wancan tsuli, an yi tsuli huɗu. To sannan in ka koma ainihin Annabi Ibrahim ka kira su, to za su zo maka suna ainihin tahiya. Wancan ya zo ya ɗahe ga ainihin kai ne, duk naman da an ka ya haɗe da ɗan uwan shi wancan, sai ya hita silin silin shi, kowane sai ta yi inda ɗan uwa nai. To akwai wannan kissa, duka wannan alama ta cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya tayarsuwa, ko kuma mai tayarwa ne, iko ne da ƙudura tai, mai tayar da matacce ne, kuma mai sanya ainihin mu'jiza shine da abin da ya saba ma al'ada duka. Don haka ainihin sun ka gane cewa wannan haka ɗin ne wasu daga ciki, amma wasu kuma da ba a albarkace su da samun ni'ima ta shiriya ba, sai sun ƙara fanɗarewa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce thumma qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, ku dibi duk irin abin da an ka ba su labari da irin abin da ya faru, irin kai koman da sun kai, suna son su gane komai da komai, suna son su gane wannan kashin mataccen An ba su labari, gashi nan an yi ƙarara gabansu, ba wai wani wuri an ka zo an ka ɓoye an ka yi ba, a gabansu. An ka yanka shanuwa, an ka ɗebo wata gaba gare ta, an ka bugi wannan mamacin ya tashi gabansu, ba wai ce an kai kowa ku ba mu wuri ba, a gabansu an ka yi. An ka ba su labarin duka, ya ba da labarin duk abin da ya kasance. Sai Allah ya ce madadin a ce yanzu wannan ya zama abin da za su riƙa, ya zama izina gare su, su zamo masu iya wato kiyayewa, su san girman Allah, su san mu'jizar da aga Allah. Amma wannan waɗanda ba su da rabo, wannan ba su samu wannan ba. Sai Allah ya ce duk wannan abin da an kai muku, kun ka gani ƙarara gabanku, kuna halarce, bai sa kun ka zama masu imani ba. Thumma qasat qulubukum, sannan zukatanku sun ka bushe kau, sun ka bushe kyam. Min ba'di zalika, bayan wannan aikin wanda an kai na nuna muku wanda an ka kashe ɗin nan, amma zukatanku sai sun ka bushe. Madadin a ce yanzu ce ka, sai zukatanku sai su yi tafshi, ku bani Isra'il. Madadin ku zo muku ku ji ce ka, na ga abin mamaki, sai su kenan sai ku samu ainihin natsuwa, imani ya shiga cikin zuciya. Sai Allah ya ce thumma qasat qulubukum, sannan zukatanku sai sun ka bushe. Min ba'di zalika, bayan wannan, fahiya kal hijara, sai zukatan naku ta bushe ka ce duwatsu ne, ta bushe kau kai kamar duwatsu, au ashaddu qaswa, kai koma abin da yahi duwatsu din, wato ko kuma abin da yahi dutse bushewa. Sai an ka kawo misali saboda wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, saboda abin da sa an ka kwatanta cewa zuciya hatta duwatsun ma bushewa, ai daga cikin duwatsu akwai waɗanda ainihin suke ɓarewa, sai ruwa su ci gaba da hitowa a ƙarƙashin waɗannan duwatsu ɗin. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru, fajara abin da yake ɓaɓɓarewa. Waɗanda suke kallon sauran wasu 'yan kallace-kallacensu, in sun ka ainihin suna ganin irin manyan duwatsu, irin yadda suke ainihin ɓaɓɓarewa, irin yadda ruwa suke tunƙarowa daga cikin waɗannan duwatsun. Ma'ana ko yanzu ba wai ainihin almarata ba, a'a, akwai waɗannan duwatsun. Shine Allah ya ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, akwai waɗanda daga cikinsu mare-mari ko kuma ainihin ƙoramu suke hitowa a ƙarƙashinsu, sai su ɓare sai su hito. Kun ga duci ne ya ɓare, ruwa sun ka hito. Kun ga shi wannan ducin bai ƙarfin zuciya ba kenan, irin zuciyarsu. Kamar abin da ake so ya kasance an ka kwatanta wannan fajara da irin yadda idan mutum yanzu an ka ba shi labari ko kuma ya ga wani abu wanda ya ba shi mamaki, wanda ya ba shi tausayi, ko kuma wani abu wanda ya ba shi, wanda yake ganin cewa abin ya kai shi makura, sai ya ɓare kawai da kuka, sai kawai ya kama kuka. Ya ga wani abu wanda ya ba shi mamaki ko an yi mai wani abu, shikenan kawai sai ya ɓalle da kuka. Shi ne a yi tafajjar, sai ya ta kuka, da kuka sai aka kai hawaye suna ta hitowa ga idanun shi, hawaye suna ta hitowa. Saboda mi? Saboda abin da yake an ka gaya mashi, ko kuma abin da ya gani, ko kuma abin da an kai mai wanda bai ji daɗinsa ba. To su duwatsu, Allah ya ce lalle daga cikin duwatsu akwai wanda suke ɓarewa sai ruwa su hito. Wa inna minha, hayo daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai waɗanda suke tsatsagewa su kuma Fa yakhruju minhu al-ma. Can an ce anhar, ƙoramu, na an ce kuma ma'un. To wani muka ɗauka wa kuma ya muke gane anhar, ya muke gane kuma ainihin wato alma? Anhar, ƙoramu wanda suke kamar ruwa masu yawa, wanda suna iya zamowa su yawaita, wancan ya ba su, wancan ya ba su, su haɗu su zamo gulbi, ruwa ga sunan suna tahiya, suna ta gudu koyaushe. Sannan shi kuma wannan fa yakhruju minhu alma shine wanda yake ɗaukar abin da yake kasancewa kamar ana iya samun wuri mai ɓakkwai. Ni ce ɓakkwai, ɓakkwai dangi ne daga cikin dangin kyalli da ake gina, da ake yanka gina rijiya sai a kai ga kyalli wannan farin. To ɓakkwai irin shi ne, amma shi ɓakkwai don shi kyalli ainihin ai lalata rijiya yake yi, don in an ka kai gare shi to zai ci gaba da zubowa, ko da an kai ga ruwa ne sai ya zubo, sai ya bankaɗe, sai ya ruhe ruwa. Sannan shi in ya shigo cikin ruwa to zai lalata ruwan ne, sannan zai daddaɗe waɗannan idanun rijiya ɗin. Shi kenan kuma sai rijiya ta waye gari ba a ce ba ta da ruwa. To shi ko ɓakkwai nau'in shi ne, amma shi ko ba irin yadda kyalli ɗin yake ba. Shi ko wata laka-laka ce hakan ga fara. To irin wannan laka ɗin wanda wuri in ya kai ga irin wannan za ga ya yi ya ansa, akwai duwatsun da tare da shi sun cakuɗa tare, duwatsun kamar a ce marmara ta ɗan cakuɗa da irin wannan ɓakkwai ɗin, ko ginowa an kai su ana suna cakuɗe. To mafi yawa za ku ga in an ka samu irin waɗannan wuraren, idan an ko ruwan sama an kai ruwan sama sun kai yawa, to sai a ga wuri da adda irin wannan dausayin ana ce a ce yana daɗe mau. To shi kenan sai ku ga ruwa kawai sun kama bulbulowa ƙarƙashin irin waɗannan wuraren, sai a ce ya zamo marmaro. Inda bai hitar da ruwa can da, sai a ce yanzu gashi nan ruwa sun kama bulbulowa daga ƙasa suna hitowa, ana ainihin ɗiba, ko da ko ba su gudu, kamar yadda an ga ce can anhar, anhar wanda suke gudu. To waɗannan su kuma ko da ba su gudu, to shi ne duwatsu ne waɗanda suke haɗe, waɗanda ainihin ya shaƙaƙo za su tsatsage, fa ya kharuju minhul ma, sai ruwa su hito daga irin waɗannan duwatsu ɗin. Kun ji nau'i na biyu. An kashe wa inna minha, hayo kai daga cikin duwatsun ma, lama yahbitu min khashyatillah, akwai waɗanda suke kawai saboda jin tsoron Allah ga duwatsun, saboda jin tsoron Allah da ke ga duwatsun kawai yana sama, sai aka kawai ya mulmulo, ya mulmulo, ya mulmulo zuwa ƙasa, saman ƙololuwar duci, irin ducin da za mu iya kwatantawa wanda mun ka sani, sai mu ce irin duwatsun, manyan duwatsun na irin dutsen Kwatarkwashi, ko irin wancan dutsen can na Abuja, ko kuma wanda ya kama da ire-irensu. Kawai ana gani sai a ga dutse daga can ya mulmulo, ya sunkuyo, ya yo ƙasa, min khashyatillah, saboda jin tsoron Allah. Saboda duwatsu da kun ka gani da sauran dukkanin halittu, kowanne daga cikinsu yana ambaton Ubangiji. Kowanne daga ciki, ɗan ƙarami da babba, duk suna ambato, kai dukkan komai yana ambaton Ubangiji. Daidai da sutura wadda muke saye da ita tana ambaton Ubangiji. Sutura wadda muke saye da ita, ita ma tana ambaton Ubangiji. Shi ne sa ake son kilan in Allah ya albarkace ki kina da ni'ima ta ainihin sutura, in zaki ba, ainihin zaki ba da suturarki, ki dibi wace ce mai riƙon ibada don tuhahin su ji daɗi. Ke in ke ma'abuciya ibada kike, to in kin ka ba wadda ba ta ibada, tuhahin ba za su ji daɗi ba. Tuhahin ba za su ji daɗi ba, sun hita daga hannun wadda take sanya su ta yi ibada da su, sun koma ga wadda ba ta ibada da su, ba ta damu da tsarkinsu ba, ba ta damu da ainihin abugaɗinsu ba, wato su samu inganci na ayi ibada da su ba. Saboda aka son sai ki ba yar uwarki wadda kin kasance za ta sanya ta yi ibada su, ta sanya ta yi sallah, ta yi mi, ta yi mi. Wato wannan shi ake so, ba wadda bata san darajar su ba. To wannan ko menene yana ainihin wato tasbihi ga Allah. To waɗannan kawai sai ga dutse yana sama saman wani ɓarayi, sai kawai ya yo sulu, ya gunguro, ya yo ƙasa saboda jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ba maraukani ne ba fa. Allah ba maraukani ne ba ga abin da kuke aiwatarwa. Allah yana ganin ku, Allah yana jin ku, kuma yana halarce tare da ku game da abin da kuke ainihin aiwatarwa. Ku dibi irin abin da yake kasancewa ga ainihin al'umma ko kuma ga wani wanda yake rauka ta'asa, ya ga cewa a shi yanzu ta'asar da yake gabatarsuwa, shi yana ganin ya kuɓuta tunda babu wanda ya ganai. To amma ya mance da shi wanda ya halicce shi, ya tsara mai awazu, ya tsara mishi hankali, shi yana gani nai, kuma ya gane inda yake, kuma da lokacin da yake cikin shi, ko awa nawa ne, ko da maraice, ko da rana, ko da dare, ko da wani lokaci ne, wanda zai karanta ran da za a ce mishi karanta abin da ka aiwatar a rana kaza, daidai da lokaci kaza. Don haka sai ya kasance a lokacin da wasu suke gabatar da irin wannan ta'asa din, suna ganin cewa sun kuɓuta, to amma kuma ina, ba su kuɓuta ba. Misali ga irin wanda ya gabata yanzu ga wannan wanda ya wannan kashin, ya yi babu wanda ya sani, kuma sannan har ya ɗauki wannan mutum babu wanda ya sani, ya kai shi bakin garkar wani kuma babu wanda ya ganai, har abin ya zama hitina da rigima wane ne. Amma kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bayyanar da wayayye, Allah ya bayyanar da wanda ya yi a yayin da ya ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, in ana son a gane ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kuma an kai. Saboda haka ainihin ‘yan uwa, mu zamo ainihin masu jin tsoron Allah, masu sauna game da abin da ya shafi duk abin da mutum za yi, ya ɗauka cewa ya sanya taƙawa, ya sanya khushu'i a cikin zuciyarsa. Ya ƙulu ta'ala tawbihan, Allah shina mai zargi ga su waɗannan Bani Isra'ila, har yau waɗanda sun ka aiwatar da wannan. Yana ainihin zargi zuwa gare su da tabbatar da wannan zargi a kansu ko kuma gare su akan abin da yake gashi an yi abu gabansu. Iya zargi duk bai hi a yi abu gaban mutum ba, amma kuma har yau ya kuma ya ce kai ni ban yadda ba. An yi abu gaban mutum sai kuma ya ce kuma bai yadda ba. Gaban mutum, gabansu fa, gabansu an ka tayar da wannan mamacin. To amma kuma sun ka zo sun ka ce a su kai ka ba gaskiya na ba. Wannan kuma dama ya faru shi ga Annabi Musa ko cikin wuri kaso daban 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 daban, wanda har suke cewa ainihin wai ai sihiri ne. To amma kasancewar su a gane cewa ba sihiri ne ba, ai yanzu abin da yake bayyana din, shi wanda an ka faɗa cewa ai shi shine yayi, to ai bai musu ba. To wannan Allah shina zargi akan waɗannan, wato a waɗannan bayin Allah, wato Bani Isra'ila, game da abin da sun ka aiwatar.
Saboda abin da sun ka kangare, sun ka ainihin juya baya, min ayatin lahi ta'ala, daga ainihin ayoyin Allah maɗaukin sarki, wa ihya'ihil mauta, da kuma rayar da matattu da yayi. Sai Allah ya ce sannan zukata sun ka bushe bayan yin haka ɗin da an kai musu a dukkaninsu. Zukata sun ka ainihin kangare. Fahiya kal hijara, ta zama kamar ma ainihin duwatsu. La talinu abadan, ba ta tafshi har abada. Ko duci tana tafshi? Babu sadda duci za ta yi ta zama mai tafshi. Tana nan haka haka take, haka an ka halicce ta. Ko don masu karin magana sun ce wai mai hankuri yana dafa duci. Sai cikon magana sai ku ce wai har dai in mai izon wuta ya daure. To ya zama mai izon wuta ka daure ana dafa duci ko? Babu sadda zai yi tafshi a ce an matsa an ji ya dahu. Don haka sai an ka kwatanta irin rashin taushin da dutse yake da shi, duk irin yadda yake, sai an ka kwatanta wannan watan zuciyar can tasu ta mahi dutsen tauri. Kamar yadda dutsen bai kwankwasuwa, to ya nuna zuciyar tasu ma imani ba zai ratsa ta ba, ba za su zama masu imani ba. Kamar yadda ruwa ba za su ratsa duci ɗin can ba, ko kuma wuta. A ce kamar yadda muke faɗa yanzu maganar Bahaushe, duk yadda an ka yi duci, a ce yanzu ga yadda an ka yi yau ka ya sha wuta ya yi tafshi, babu yadda za a yi. To kama kazalika zukatansu sun bushe, har ma sun hi dutsen bushewa. Sai an ga kawo fahiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Fasarat qulubu bani Isra'ila, zukatan bani Isra'ila sai ta zamo min tulil amadi, saboda ainihin tsawon zamani, qasiyatan, wato busasshiya, ba'idatan, wadda take nesa da ainihin samun anil mau'iza, daga ainihin wa'azi. Ta zama nesa ga wa'azi. Saboda haka wato zuciya tana samun tafshi, ta tausasa da samun ganin wani abu aiwace ƙarara ya bayyana, sai ta sa zuciyar mutum ta yi tafshi, sai ya ji tausayi, sai ya ainihin wa'aztu akan abin da ya gani. To amma su ga su sun gani, amma zuciya tasu ta kasa ɗauka. Sun gani ga su ƙarara, amma zuciya tasu ba ta ɗauka ba. Saboda mi? Ta riga ta bushe, ta mahi duce bushewa, tana nesa, ta nisanta daga ainihin wa'azi. Ba'da ma shahaduhu min al-ayati wal mu'jizati, wa hiya fi qaswatiha kal hijara allati la ilaja lininiha. Babu wani magani wanda za a sanyawa ga ita wannan dutsen ko kuma ga zukatan nasu wanda za a sanyawa a ce wato ta yi tafshi. Babu abin da wani maganin da za a sanyawa a ce wannan shine wa za a sanyawa. Kamar yadda an kasan dutse, duk yadda ya sha wuta ba zai yi tafshi ba, ko kuma duk yadda an kai mai ba zai yi tafshi ba. Kamar yadda ai mun san sauran abun da ba dutse ba, idan mace tana da huwa yanzu ta sa abincinta, musamman a ce irin wake, sai a ce ɗan ɗiga, ɗan tarfa, yakkanwa, sai ya yi saurin dahuwa. To amma duci fa, in kina dahuwar duci yanzu kin ka ɗan duka mai yakkanwa yana dahuwa, ba zai dahu ba. To kazalika, kamar irin wannan haka zukatan bani Isra'ila sun ka zamo, ba za su ainihin wato samun yin wani tafshi ba. Duk abin da sun ka gani, in dai wannan abin da sun ka gani bai zamo wa'azi gare su ba, su wa'aztu, su gane abin da suke a cikinsa ba, su gane mu'jiz Allah, girman Allah, zuciyarsu ta yi tafshi, to ba abin da zai sa su wato su ainihin su komo ga ainihin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda abin da an kai gabansu ya isa su samu taushin zuciya, su gyara ayyuka, su zama masu imani. Amma sai wannan sai ya buwaya gare su, saboda kasancewa su ainihin wato sun zamo zuciyar babu imani gare ta sam sam sam, babu ainihin kasancewar manuhohi waɗanda ake so gare ta. Saboda haka shine sa sai ta waye gari zuciyar ta mahi duci kaushi, kuma ta mahi wato duk abin da ake iya kwatanta shi da mai tauri ne, to dutsen ma bai yi ainihin ƙarfinta ba. Shi na sa sai an ka kawo cewa ainihin dutse ɗin nan, ai wato ita wannan zuciya ɗin nan ta hi dutse ainihin ƙarfi. Sai Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ba maraukani ne ba daga abin da kuke aiwatarwa. Allah ba maraukani ne ba daga abin da dukkan ainihin wani bawa yake aiwatarwa. Allah ba maraukani ne ba ga dukkan abin da wasu al'umma suke gabatarsuwa, su biyu suke ko su uku suke ko ya suke, Allah yana ganin su, kuma Allah tabaraka wa ta'ala wato mai musu hisabi ne da abin da suke aiwatarwa. Kuma wannan yana da kyau mu zama izina, ba jin kissar ɗai ba ta abin da ya faru ba, mu gane kissar abin da ya faru ɗin nan. Allah tabaraka wa ta'ala fa shine iya jarabta kowace al'umma da irin abin da zai iya jarabtar ta. Mun ji yanzu ga abin da ya faru irin wannan jiya, an ɗan taɓo kaɗan an abin da ke faruwa game da wasu daga ciki. Mun ji yanzu shi ya ga wannan bawan Allah mai dukiya bai da abin da bai da ɗiyan da za su gado ne, shi ɗaya zai gado. Saboda haka bari ya yi gaugawa ya kai ga gadon, kashi ya mutu ya bar shi mai dukiyar. Ko shi yasa sai ya ga cewa bari ya niyya ya aika shi lahira don ya zauna ga dukiyar, don shi adda ita. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mai cewa ai to dukiyar ma ba tashi ta ba, dukiyar wanda ke da ita daban. Don haka ina fatar nan ne karatu mai ke zuwa, don sabon faifai ne za mu shiga aya ta gaba, farkon hizib kuma, wanda in Allah ya so ya yarda akwai rayuwa da ƙoshin lafiya ba tare da wasu matsaloli ba, gobe ne za mu ainihin soma ga wannan bagire in Allah ya so.